سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Juma'a wadda ta yi daidai da 2 ga watan Zulhijja, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 1 ga watan 7 miladiya shekara ta 2022. Wannan shine darasi na uku ne ko? Darasi na shida cikin jerin karatun littafin Sharhu Sunna na Imam al-Barbahari rahmatullahi alaihi. Yau za mu tashi akan sabon wato ainihin babi kenan, wanda shine al-asasul lazi tubna alaihi al-jama'a. Masu littafi hannunsu za su duba shafi na 19. Al-asasul lazi tubna alaihi al-jama'atu hum sahabatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce ginshiƙan da ake gina jama'a akai, wato kan jama'a ya haɗu waje ɗaya, ginshiƙan da ake iya yin haka ba ta wani hanya da ake iya samun wannan sai ta hanyar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala al-muallif, mawallifin littafin ya ce wal asasu alladhi tubna alaihi al-jama'a, ginshiki ne wanda ake gina jama'a akai, hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bai yiwuwa wannan ginshikin ta kan haɗin kan jama'a ya haɗu sai ta hanyar sahabban Annabi. Wa rahimahumullahu ajma'in, Allah mala ya ce Allah ya musu rahama baki ɗaya. Yace wa hum Ahlus sunna wal jama'a, asali ma dai su ne dai Ahlus sunna wal jama'a. Mala ya ce faman lam ya'khuz anhum, duk wanda bai karɓi shari'a daga hannunsu ba, faqad dalla wabtada'a, to dole ya bace kuma dole ya zama dan bid'a. Kullu bi dalala, mala ya ce dukkan bid'a bata ce, wa dalalatu wa ahluha, bata da mabiyanta suna wuta. Allah ya tsare mu. So wannan ita ce jan bakin da yayi to sura fassara. So idan muka koma ƙasa da ya ce qauluhu, faɗin sa, wal asasu allazi tubna alaihi aljama'a, ginshiƙai da ake kai. Mala ya ce minal jama'ati allazina haza sha'anuhum, kin jama'a shi anansu, hum ashabu Muhammad, su ne sahabban Annabi, wa man jaa ba'dahum min at-tabi'in, da wanda ya zo bayan su daga cikin tabi'ai, wa atba'it tabi'in, da kuma babiya tabi'ai, wal qurunil mufaddala, da karnoni mafifita wanda su ne tabi'an. Mala ya ce ha'ula'i hum jama'a, wayannan su ne ake ce ma ba'a. So to kun ga a nan ya kawo cewa wanda wato suka zo bayan su, bayan sahabbai, su ne wa tabi'ai, wanda duk wata shari'a da wani alheri Allah ya riga ya ɗabbaka shi a wannan karni. Domin in an ce tabi'ai su ne wa'inda suka rayu da sahabban Annabi, suka gansu, suka yi imani da su, suka rayu da su, suka kuma yi karatu a gabansu. Wa'inda suka biyo bayansu su ne tabi'ut tabi'in, su ne wanda kuma suka ga wannan tabi'an, wa'inda suka ga sahabban Annabi kenan, suka yi karatu a gabansu, suka kuma koyi sunnoni a hannunsu. To wa'innan su ake kira jama'a, wanda duk wanda zai zo da wani alheri in ya saba ma wa'innan mutane, to alama ne da yake nuna cewa alherinsa ba alheri ba ne. Malam sai ce wa man iqtada bihim min almutaakhirina, da wa'inda suka yi koyi da su daga cikin mutaakhirin, wanda suka biyo bayan su, ha'ula'i hum jama'atul ladzina yajibu 'alal muslimi, wayannan su ne jama'ar da ya kamata yake wajaba akan musulmi an yakuna ma'ahum, musulmi ya kasance tare da su, walau nalahu ma nala min al'azab, Ko da kuwa abin da zai same shi na cutarwa zai ci gaba da samun sakar ya sake da riko da sunnar sahabban annabi. Wa min at-tahdidi, haka nan duk wani gargaɗi da za a masa dan ya saki wannan tafarki, kar ya sake waiwayi kowa, ya ci gaba da tafiya ba dare ba rana. Wa min at-ta'yir, duk wani abin da za a samu na aibantawa, wani da zai aibanta ka saboda kayi riko da sunnar annabi da sahabbansa, wannan kar ya dame ka, ka ci gaba da tafiya. Wa min at-tahajjumi, duk wani farmaki da za a kawo maka saboda kayi riko da sunnar sahabban annabi, to ka ci gaba da haƙuri. Yasbiru ala haza, mala ya ce mutum yayi haƙuri game da wannan. Sannan wa ya tahammal ma dama annahu alal haqqi, haka nan da ya ci gaba da ɗauka muddan yana cikin, wato ya ci gaba da ɗaukan wa'annan cutarwan muddan yana kan gaskiya, wannan ba zai tozarta shi ba. Fala yanharifu anil haqqi, mala ya ce kar mutum ya kau ya juya daga kan bin gaskiya, bal yasbiru ala ma asabahu, ya ci gaba da haƙuri kan abin da ya same shi. Wa illa, in ba haka ba, fa innahu sayakunu hadafan lil mugridin, zai zama ya zama target na wato ainihin makiya, wa du'atu su'i, da kuma wato ainihin wa du'atu su'i, da kuma ma'abota masu da'awa akan bata, malamai miyagun malamai kenan, wa du'atu dalali, da kuma miyagun malamai mabatar da mutane daga shari'a. So idan ka duba a nan, abin da so ya nuna maka shine kai riko da wato tafarkin sahabbai ka wanye da mutane, abu wanda yake da wahalar gaske. Saboda yau idan ka duba ka ga duk wasu firak da suke kan doron musulunci a yau, ko suke rara gefe a gefen musulunci, kowane idan ya tashi za ga ta sunna, ko kana so ko baka so, haka abin yake. Ɗan shi'a yana iya haka da ɗan bida'a ko ba sufi su haɗa kai su yaƙi wa ahlus sunna, tare da cewa idan ka kalli sufin nan ya fi kusanci da ahlus sunna, amma tare da haka za ga sun fi nasabtuwa da haɗa kai da su sama da haɗin kansu da ahlus sunna. Idan ka sufi ka ɗauki sufa, idan asanci abu ne mai kyau, matsala ce da aka samu abubuwa suka yi ta jujjuyawa har yau aka zuwa ga yau sufanci ya zama abin da ya zama. Amma idan ka ɗauki sufaye a cikinsu, duka abin da muke addini da shi a yau da shi suke addini. Abin da muke istidlali da shi wajen riko da addini, shi ma da shi suke istidlali wajen riko da addini. Sahih Bukhari zai ce ya da shi, Muslim zai ce ya da shi, Muwatta Malik, Sunan su Abi Dawud da sauransu, duk ya yarda da su. Kuma mun haɗa akan shi shika-shikan musul da rukunnan da su akan wannan ne muke fada da su akan waliyai. Kuma idan ka duba kan waliyan nan, ai bai kai ya raba mu kan wancan ka'idoji. Shi kuma ɗan shi'a bai fa yarda da duk wannan abin da ake ambatowa ba, duka nashi daban. Hatta zurfafa bincike kan lamarinsu, Kur'aninsu ma daban yake. Suna ɗaukan wannan alkur'ani ne a matsayin lalura wajen yin amfani da shi. Kama tare da ya san da wannan, amma za ka je ka tadda sufi zai haɗa kai da 'yan shi'a don ya yaƙi alusun, ba don kuma haushin da yake je kan alusun wai ya ƙi yarda da waliyansa. Shi ne kawai matsala. In ka ƙara ka rage kana matsalar ne. To kaga ya fifita waliyansa kuma yancan ka'idojin da muka haɗa a kansu. To duk wanda zaka je ka samu duka hadafinsu shine su rutsa ahlus sunna a tsakiya, su yayi su kuma yi ƙoƙari su lalata da'awarsu. Shi yasa ta kowace hanya za su samu dama za su iya lalata da'awar ahlus ga dukkan cutarwa. Tabbas cutarwa a harkar da'awa, a harkar addini abu ne wai ba bakon abu ba, sai dai illa iyaka idan ba dan Allah kake yi ba, to sai ya zama abin damuwa a wajenka ta fuskar ka iya aji da'awar saboda cutarwa. In ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai isar da addinin ba sai da aka cutar da shi, ƙarshe sai da aka kore shi a garinsa ta haihuwa. Ƙarshe ba ma garin ya mutu ba, ina ya mutu? A garin Madina. Daula ba ta kafa a garin Makka ba, a garin Madina ta kafa. Me ya faru? Saboda ƙiyayyen maƙiya. Idan muka koma littafin mai al'usul usulu salasa ta Sharhin Uthaymin. A ciki akwai asaloli guda uku da ya gina littafin akai. Na farko sai ce akwai al'ilmu. Ga dukkan wanda zai yi addini sai ya ɗau wa'innan abubuwa guda huɗu ko guda uku. Na farko akwai al'ilmu. Dole in za a yi addini ya zama da ilimi za a yi shi. Addini bai yiwa da jahilci, sai an tsaya an yi karatu a gaban ƙwararrun malamai, an fahimci asaloli na addini, an fahimci tsarki da alaula da kuma aƙida. Bayan an samu al'ilmu sai al'amalu, sai aiki ya biyo baya. Idan an samu wannan ilimin sai kuma a ɗauki wannan ilimin daga duniyar karatu zuwa duniyar wa aiki da shi. Daga nan kuma sai a fara tafiya zuwa adda'awatu ilaihi, a fara kiran mutane zuwa ga wannan ilimin da ake koyarwa. Idan ana kiran mutane a kai su ce da kuma as-sabru alal azafihi, ka yi haƙuri da cutar wanda za a maka akan harka. Wannan ƙa'ida ce. Annabi Yahaya an kashe shi har lahira, Annabi Zakariya haka kashe shi aka yi. Kai akwai hadisin da annabi yake cewa babu wani annabi da Allah ya aiko face sai da mutanensa suka fitar da shi, suka kore shi. Babu shi, sai da mutanensa suka addabe shi, suka sa ya bagarin. Annabi Musa ya gudu saboda cutarwan wa su Fir'auna da Hamana da su sauransu da Karuna. Duk wani annabi in ka je kana bincika tarihi yadda ya da'awa, za ka samu cewa babu abin da za ka karanta na addini sai ka samu ɗibga-ɗibgan jahilai makiya addini sun fito sun tunkare ka kan cewa ba su yarda ya da wannan addinin ba. Wannan ka'ida haka take. So idan mutum ya yi haƙuri to babu kuma abin da yake da riba kamar wannan. Babu abin da yake da riba sama da ka tsaya ka karantar da mutane addini. Shi yasa idan Allah ya tashi zaɓen baya yakan zaɓi jajirtattu ne wanda za su tsaya harkan ka'in da na'in da daɗi ko ba daɗi. Idan kana harka ta da'awa wajen ƙoƙarin riko da sunna, wanda ma bai isa ba sai tokale ka, ya hantare ka, ya zage ka, bai isa ba ma zai zage ka. Duka wannan ya samo asali ne dama. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jin. Haka ne ko? Allah ya ce haka nan muka sanya ma kowane manzo maki, sai da ya zamanto kowane manzo yana da makiyinsa wanda suke kinsa yayyata a zo a mutu. To wannan duka yana daga cikin abin da malai yake nuna mana. Yace kuma idan baka yi haka ba to zaka zamanto babban target ga makiya sunna masu bin du'atu su mata, wato ma'ana miyagun malamai da za su riƙa kai maka hari don su raba ka da wannan tafiya. Har gobe ba za a daina ba. Mala ya ce ƙala ta'ala, Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Allah ya ce wa'innan na farko ɗin nan, wato al-muhajirun da kuma al-ansar, wallazina taba'uhu, da wa'inda suka bi su bi ihsanin da kyautatawa. Ko Allah ya ce radiyallahu anhum waradu an, Allah ya yarda da su, shi ma su ma sun yarda da wa? Sun yarda da Allah. Sahabban annabi kakab din su kashe gida biyu ne, daga al-muhajirun sai al-ansar. Wa qala ta'ala, Allah ya ce lamma zakara al-muhajirin wal ansar fi suratul hashr, yayin da Allah ya ambaci muhajirai da al-ansar cikin suratul hashr, Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, wanda suka zo bayan wa'innan magabata, ya kuluna suna cewa rabbana ighfir lana, ya Ubangiji ka gafarta mana, wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu wanda suka riga mu yin imani kafin mu zo, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah kakka sanya gillu da jin haushi da kyashi da hasara da kiyayya kan masu imanin nan. Raka yalle ya Ubangiji kai mai jin kai ne kuma kai mai tausayi ne, mai rangwame ne. To kaga a nan alama ce da yake nuna al'umma ta samu kanta addu'ar shiriya, shine ya zaman cewa su riƙa yin addu'a zuwa ga magabatansu. Duk lokacin da aka waye gari na ƙarshe suna tsine ma na farko, to alama ce da yake nuna al'umma ta lalace. Na ƙarshe su riƙa wa tsime na farko, madadin su riƙa nema musu gafaran Allah, kamar yadda yau ya zaman ruwan dare a gurare da dama, yadda na farko na ƙarshen suke tsine mawa Na farkon suke tsine mana ƙarshen. Malam ya ci gaba da cewa ta'akhiru yaqtadi bil muqaddami min ahli al-haqq, wanda yake mutaakhir yana koyi da wanda ya gabace shi min ahli al-haqq, daga ma'abuta shiriya, wa ahli al-khair, da ma'abuta alheri. Malam ya ce walau kana bainahu wa bainahum zamanun tawilun. Malam ya ce ko da akwai zamani mai tsayi tsakanin su, sukan yi koyi da juna. Yalzam ma kanu alaihi, sukan lizumci abin da suke kai akai, mahama kallafahu zalika, gwargwadon abin da ya kallafu kansa, fa huwa yasbiru, ya wato yakan yi haƙuri dangane da halin ya samu, halin da yakan samu kansa. Domin annabi ya faɗa a cikin hadisi cewa ƙarshen duniya zai zamanto wanda ya riko da sunna na zai zamanto tamkar wanda ya riko da garwashin wuta ne, ma'ana yana cikin yanayi ta fuskan makiya dama da hagu, kuma ana masa kallon mutum ne wanda bai waye ba, ana masa kallon mutum ne wanda bai san rayuwa ba. Sai ka zo tukunna wai ka sarka. Me sarkawan shine ka zo ka sarka tsakanin bid'a da sunna, sannan ka yi sirki tsakanin zamani da addini. Ma'ana sai ka ɗan zama haka wai social ustaz, ba haka suke cewa ba, wai social ustaz shine wai rabi ustaz rabi rabi dan iska. To wai haka haka in kai haka to sai ka daidaita wai da kowa. In baka yi haka ba to sai ya zamanto cewa wai kowa yana kyamanka yana gudunka, saboda kayi riko kawai da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan kaga yau haka aka waye gari aka ja hankalin matasanmu, aka jirkita tunaninsu kan tsantsar riko da sunna. Yau za ga mutum wai yana jin kunyan ma ya bayyana wai shi mai riko da addini. Wai idan ka bayyana haka sai a ce ka cika tsauri, ka cika tsanantawa, ba ka son sauƙi ma al'umma, ka cika neman fada, ka cika tashin hankali, ka cika kaza, ka cika kaza. Duk wayannan kalmar sai an jefe ka da shi. Za ka ga ƙazafi, za ga ƙarya, za ga cin mutunci. Wani ya tare ka ya gaya maka, wani ma ya mahabaici kuma da gaske yake, kuma da sunan wasa. Duka wannan sai ka gansu. Wallahi malam sai ka gansu. Yanzu ba gashi satin da ya gabata mun gayyace ku buɗe masallaci ne, masallacin mu da ke unguwa Hausawa. Kafin a zuwa gina wannan masallaci ba abin da ba mu gani ba. Wayanda suke tare da mu a wannan lokaci, suke tare da mu a wannan lokaci sun ga abu na tashin hankali. Akwai sanda da na zo na sa darasi a wannan guri bayan sha, na ce ɗalibai na mata su riƙa zuwa, za mu fara karatu ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10. Ina ji haka ne Malam Kabiru ko? Awa ɗaya kenan. Ƙarfe 10 kowa sai je gida. Da muka zo muka fara sai aka je aka kai ƙaranmu, sai aka ce wai muna barin matan mutane suna fitowa da dare, a yayin da ga mata nan za su kai 11, 12, ƙarfe 1 a waje suna harkokin talla a banza a hofi, wannan bai dame su ba. A'a, wa'inda suke zuwa karatu su ne damuwansu. Aka je aka kai ƙara, muka ce to shikenan, mu ba yan zafi ba ne, ku daina zuwa, nan gaba ma za mu samu daman da za ku dawo. Saboda a lokacin muka ce ba za a duwan ba to matsala za a samu. To kuma a lokacin da kuke so jama'a ku fahimce su, su fahimce ku, ba faɗa za ku ba, sai ku ba hanyar sauƙi yadda za a iya fahimta. Kuma na yanzu yana nuna muku cewa ba ku kai matakin da za ku iya wannan tsarin ba. Haka aka zo sai a ce baranda, duk wanda ya sallah wajen nan bai da sallah, ko kuma a ce kwararo, masu sallah a kwararo, duk garin, duk unguwan nan da ya kada yake sallan ƙarfe 1. Haka ake yi da daɗi ba daɗi, haka mutane ke zuwa su cika a waje. Muka zo muka fara tafsirin alkur'ani, haka nan dai da daɗi ba daɗi. Tun ana mana kallon mahaukata, wallahi kallon mahaukata ake mana. Akwai wanda ya ce wa shi wallahi bai taɓa tsammanin ma da hankali ba. Shi duk misalin da ake bashi a kaina mahaukaci yake, ake ce min, ake ce ai mahaukaci ne, yana an samu taban hankali. To sai gashi yau Allah ya daga wajen, yanzu an zo an gina masallacin kuma a idansu waɗanda suka yi adawa da masallacin galibi Allah ya karɓi ransu. Ina gaya maka wannan magana, waɗanda suka yi adawa da wajen, sai ka ga mutum yana so ya zo ya saurari karatu, amma saboda tsoronsu sai dai koma gefe laɓe, saboda kar a ga ya zo wajen a ce kai ma kana ciki, to za mu yi maganinka.
To da yawa ba za su iya zuwa ba. Shi yasa akwai mutane da dama da suna iya zuwa nan karatu, amma fa gashi a unguwar ba za su iya zuwa ba, amma suna iya zuwa nan karatu. To yau sai gashi yau an gina masallaci, tun aka fara gini aka fara bala'i, surutu kaza, surutu kaza, surutu kaza, aka ce ba komai, mu ci gaba da haƙuri da mutane. To yau sai gashi yau an gina masallacin ya zama masallaci, kuma duk a garin ba masallacin da ya kai wannan masallaci na farko tsari, na biyu kuma kyau a gini ma. To yanzu gashi satin da ya gabata muka fara karatun Ɗariƙus Salihin ila Rabbil Alamin, kuma suna ji a loudspeaker. Daga cikin wayanda suka zage mu a wannan lokacin yau sun waye gari suna sallah a wajen. Aka zo kadiya hada sallah suka ce ba su yadda ba. In za a hada sallah kaman gari zai tashi, hada sallah suke, ba mu taba ganin wannan halin ba. Amma kuma daga baya idan za a hada sallah kuma za su zo fa a yi sallar da su, amma in za a hada sallah ba za su tsaya ba. Tun suna gudu har aka baka waye gari suna tsayawa, har suka fahimci hada sallah ma ashe wani sauƙi ne ta sunna ta annabi. Idan suka ga hadari sai su bar duk masallatansu sai su tawo masallacinmu. In dai ka zo ka ga wajen ya cika da magariba to akwai hadari, akwai hadari. Za su baro duk masallatansu don sun san ba a hada sallah a can, za su zo su yi magariba don a hada sallah da su a nan. Ma an ci gaba ko ba a ci gaba ba? Idan da ba mai haƙuri ba hakan ba zai yiwu ba. Saboda an haɗa ma faɗa da juna ma, an haɗa ma faɗa da juna, kai har cewa aka yi ɗan Boko Haram ne ma ƙarshe ma kenan. Akwai sanda aka zo aka kira kwamiti, aka yi kwamiti a unguwar, aka zo aka neme da aka ce ni ɗan Boko Haram ne. Ya ce to ba sai a kawo evidence ba, sai a kawo evidence. Na gaya maka 12 dare aka kira ni, 12 dare, wai ana accusing ina ainihin ɗan Boko Haram. Duk wannan ya zo ya wuce, yanzu ga shi nan a idansu, yanzu an kafa tebar ana karatun Ɗariƙus Salihina a masallacin. Kuma muna nan shekara mai zuwa ta tafsirar Ramadana na mata a nan zami shi kenan insha Allah muna nan akan wannan. To in kuka ci gaba da haƙuri to sai Allah ya baku nasara, kuma muna sa ran wannan ya zama dalilin shiriyar mutanen wannan unguwa. To wannan yana daga cikin abin da malai yake nuna mana, dole sai ka yi haƙuri. Sai yake cewa wa qawluhu ko qawluhu fadansa ashabu Muhammad, sahabban annabi, minal muhajirin wal ansar, daga cikin muhajirai da al ansar, li'annahum humul ladzina sahibu rasula, saboda su ne wanda suka abokace annabi, wajahadu ma'ahu, suka yi jihadi tare da annabi, wa nasaruhu, suka taimaki annabi, wa tahammalu ad-dina, suka ɗau addinin, wa naqaluhu lana, suka ciratu addinin suka kawo mana, wa humul wasitatu bainana wa baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su ne tsani tsakaninmu da annabi, dan su ne suka ɗauko addinin suka kawo mana. Fallazina yasubbuna sahaba, duk wanda yake zagin sahabbai, aw yatanaqasunahum, ko yake tauye haƙƙinsu, yuriduna an yahdimul Islama, mala ya ce ba komai suke nufi kan sahabbai ba, suna so ne su rushe musulunci. Lakinnahum ja'u bi hadhihi hilya, mala ya ce haka nan dai sun zo da wannan dabaran ne. Fa iza takallamu fi sahaba, idan suka yi magana kan haƙƙin sahabbai, wa asqatu qimatahum, sai suwa sauke kimar sahabbai a idan mutane. Ma za ya buƙa hina izin min alwasida wa bainana wa bainar rasuli, idan har an gama da sahabbai me ya rage tsakanin tsanin mu da annabi? Shikenan magana ya kare, babu tsani. Fa qasduhum qat'u silati bis-sabiqin al-awwalina, manufarsu shine su yanke zuma tsakanin wato ainihin mu da wa'annan salihan bayi wanda suka riga mu shiga addini, minal muhajirin ko wal ansar, daga cikin muhajirai da al ansar, hatta tadilla al ummatu, mala ya ce haka nan dai kar al'umma ta bace, suna so su yi haka ne har sai al'umma ta bace. Wa illa to faman ladhi hamalahum ala sabbi sahaba, ala sabbi sahaba, in ba haka ba me yasa dan shi'a ko wani makiyin sahabbai ya dinga zagin su? Me zai sa ya haka in ba yana son rushe addini ba? Hal bainahum wa bainas sahaba mushahana fi malin aw nahwihi, akwai wani abin da ya hada shi da sahabbai ne kan abin da ya shafi dukiya, ko ya ƙwace mai dukiya ko yana makamanta haka? Babu, ba abin da ya hada su game da haka. Malai yake cewa halis sahabatu azuhum, sahabbai sun cutar da su ne?
Wa bainahum wa bain sahaba qurunun mutatawila, alhali ma tsakaninsu da sahabban akwai karnoni masu tsayi. Amma yau dan bana bakwai zai miƙe kawai kalla Abubakar ya ce mishi Allah ya tsine masa. Yanzu kun ga akwai wani malami Allah ya jarabce mu da shi a wannan lokaci, ana ce mishi Yasir Habib. Na sha magana a kan shi a wannan majalis. Kwanan nan an yi zanga-zanga, ina ji a ƙasan, namanta sunan ƙasar, kuma a kan shi aka yi zanga-zanga saboda wani fim da ya shirya malam, wanda ya sa mafin ɗin suna The Doctor of Heaven. Ina ji sunan fim ɗin, ban manta ba, haka ne, The Doctor of Heaven. Wato a fim ɗin tarihin na na Fatima aka kawo. Bayan kawo tarihin na na Fatima a fim ɗin, sai aka bayyana sahabbai a cikin mafi munin hali da cin mutuncinsu a cikin fim ɗin, uwa uba Abubakar da Umar. Kuma wanda ya shirya wannan fim ɗin shine Yasir Habib. Kuma yanzu haka ƙasar ta dakatar da hayaɗa wannan fim ɗin saboda tashin tashinin da yake so ya kama al'umma. Kuma yana so in gaya muku wani abu, duk wani inda za ka je ka samu ana yin katun ɗin annabi, kaga an yi katun ɗin annabi, an zana annabi, an ci zarafinsa, kamar irin su Denmark. Wallahi ina rantse maka da Allah, ba su samu dama akan wannan ba sai ta hanyar 'yan Shi'a, saboda su ne suke fara zana sahabbai, su zana annabawan Allah. To sai ba mu wa'innan makiya Allah wajen yin wannan butun butumi. Akwai fafin ɗin da aka yi wajen shekara kusan 12, wannan fim ɗin ya karaɗe gidajen musulmi. Haka aka nuno Sayyidina Abubakar da ido ɗaya, sannan aka nuno annabi a cikin fim ɗin. In ka ga mafi munin yadda aka siffanta annabi a fim ɗin, za ka yi mamaki. Kuma ba su samu daman yin hakan ba sai ta hanyar 'yan Shi'a. Yau su ne ke butumtumin Husaini, su yi butun butumin Ali, su yi butun butumin na Fatima. Duka wannan za ka zo ka tadda su ne suka ba mawa wayannan makiya Allah suke yi zane kan annabi, suna cutar da musulunci. To yanzu gashi fim suke yi, suke yadawa. A nan shekara ɗaya ko biyu da ya wuce baya, mun yi magana kan makircin da suka kulla wajen cutar da addini a nan ƙasar Filistin ko Siriya ne, ta fuskar ruguje kabarin Umar bin Abdulaziz, jikan Sayyidina Umar, saboda sabis ko. To abin da suka yi kenan a wannan lokaci. To saboda haka kaga a nan dole sai an dudduba, suka je suka wato ainihin rushe hubbar Umar bin Abdulaziz, ba don kuma sai dan kiyayya ga Sayyidina Umar, saboda shi wannan Umar bin Abdulaziz jika Sayyidina Umar ne. Bidiyon na a media. To idan muka duba duka yana daga cikin kinsu ga sahabbai. In ka tambayi mutum me dalilin ka na kin sahabbai, bai da dalili, saboda wayannan mutanen suna da nisa tsakaninka da su. To ina ka samu cutarwarsu, ina kai kamo kaza, sai ta hanyar karerai ta fuskar ruwayoyin ƙarya. To sai a zo a dinga karanta musu shi. Daga nan shikenan farkon abin da ake sa maka shine kin sahabbai, ita ce addinin gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. Mala ya ce fallazi hamalahum ala haza bugdul qulub, abin da ya ɗauke su wajen yin haka, mala ya ce shine iyayya ce ta zuci. Li'anna sahaba humul ladzina hamalu hadha ad-din, saboda sahabbai su ne suka ɗau wannan addinin. Fahum yuriduna an yaqta'u silata bainar rasuli wa bainar ummati, su ne suna so ne su yanke igiyar da ke tsakanin al'ummar annabi da annabi, hatta yasquda hadha ad-din, har sai addinin nan ya faɗi. Haza huwa qasduhum. Ma da ya ce wannan ita ce wato manufar 'yan Shi'a da makiyansu da masu yada manufa irin tasu ta wajen kin sahabbai. Mala ya ce qauluhu, da inda ya ce wa hum Ahlus sunnati wal jamaa, su ne Ahlus sunna wal jamaa ko ashabu Muhammad, su ne sahabban annabi, wallazina ja'u min ba'dihim, wanda suka zo bayan sa, allazina taba'uhum bi ihsanin, wanda suka bi shi da kyautata, hum Ahlus sunnati. Wala ce ai su ne Ahlus sunna, ai ahlut tariqati sahiha, ma'ana ma abota hanya madaidaiciya. Wa hiya sunnatu allati yashrahuha Fi hazal kitab, mala ya ce wannan ita ce sunnar da mala yake sharhanta ta a cikin wannan littafi domin mutane su yi riko da ita kasabace. Wa humul jama'atul haqiqiyya, mala ya ce su ne jama'a na haƙiƙa. Wa ammal jitima'u ghairihim ala umurin batila, da kuma amma dai haduwansu akan abubuwa wanda yake ta ƙarya, fa haula ila yusammuna jama'a, duk wanda ya hada akan abu ta ƙarya ta rusa addini, wannan ba sa cikin jama'ar da za a bi su. Wa in kanu adada kathiran, ko da ko suna da yawa, domin Allah ya ce tahasabuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta, kana ganin su da yawa ne amma zuciyarsu awa a rarraba take wajen kin gaskiya. Mala ya ce fal jama'atu man kanu alal haqqi, jama'a su ne wanda suka kasance akan gaskiya. Fallazi yaqulu ana ma'al hizbil fulani, duk wanda zai ce maka ni ina tare da ƙungiyar wane, haza hizbu jama'atun, ko kuma wannan ƙungiyar jama'a kaza ne, wa antum taquluna ilzamu jama'ata wa haula'i jama'atun, ku kuma kuna cewa ku lizumci jama'a kuma wa'in ne jama'a da ya kamata ku bi. Fa naqulu lahum, sai mu ce musu, man qala lakum inna haula'i hum jama'a, duk wanda ya ce muku taron wa'innan mutanen su ne jama'ar da ake nufi ta gaskiya, to ku gaya musu cewa aljama'atu ma kanu alal haqqi, jama'an nan wa'innan su ne wanda suka kasance akan gaskiya. Man kanu ala sunnati huwa ulai humul jama'a, duk wanda ya kasance akan sunnar waɗannan su ne jama'a. To wannan ita ce abin da ake nuna wa mutane, ma'ana ba a dinga ruɗuwa da yawan mutane ana cewa muna da mabiya da yawa ba. Ko in an je taron maulidi kaza a ce ga mabiyanmu, ku duba yawansu, wannan shi yake nuna cewa muna kan gaskiya, ko kuwa wannan ba daidai ba ne. Domin idan da yawa yana nuna kan gaskiya, da sai mu ce jama'ar Fir'auna ta fita Annabi Musa zama akan gaskiya. Domin Fir'auna sai da ya kalle sai ya ce inna haula ila shirzimatun qalilun, waɗannan mutanen Annabi Musa wasu ƴan jama'a ne kalilan da za mu iya musu loma ɗaya. To ashe kaga ashe ba yawa ba ne matsala, menene tafarkin ku? Tafarkin ku shine ku ɗabbaka sunnar annabi, ko kuma kowa yana kira ne kan abu shehinsa. Duk lokacin da ya zamanto cewa an buɗe wannan ƙofar, to shikenan zai zamanto cewa ba akan annabi ake faɗa ba, ana faɗa ne kan wani mutum na daban. Ita ce matsalar. Shi yasa mu duk wanda zai fito ce zai ɗau ya dinga zagin malamanmu na sunna, mukan ƙyale shi tsakanin shi da wanda ya halicci wayannan malaman. Amma idan ka zo kan fagen sunnan annabi, to nan za mu taka maka bulki mu nuna maka cewa baka isa ba. Saboda me? Mu dama aikin da muka ɗauki kanmu a kai shine mu kare ta. To sai ka ga yanzu ga su nan matasa ne za ka dinga ga su daidai daidai daidai, kowa wai so yake kare muradin tafiyarsa, ya za yi in damejin ƙungiyar suwa ne domin ni ƙungiyata ta samu ɗaukaka. To kaga an maida addini ya zama siyasa kenan, domin siyasa ma ya haka yake, ya zan damejin ɗin fatin suwa ne domin ni fati na ya ɗaukaka. To idan ya zama to an maida addini haka, ya zama wa siyasa. To dole idan ana son abin ya ci gaba yadda ya kamata, to a tsaya akan tsanin cewa fa annabi ake so a kare. Mu da zaran ka taba annabi sai mu taso maka. Amma ta Ibnu Taymiyya, ka ce Ibnu Taymiyya makaryaci, wannan ka je kai ta yi. Sai ya alamuna gadan malil kazzabul ashir. Za a tashi kiyama za ku sani waye makaryaci tsakanin kai da shi. Ka ce Abdullahi Sheikh Muhammad bin Abdulwahab ya dame ka kaza, makaryaci waye, kahiri waye, duk wannan matsalar ka ce. Amma dai duk kewaye kewayen da za ka yi, kakka sake ka tako layin sunnar annabi. Nan ko in ka zo wannan ɓangaren baya da za mu ƙyale ka. Iya ƙarfinmu, iya hujjanmu, wala za mu yi ƙoƙari mu kyare tafiya. To kar mu yi ƙasa a gwiwa wajen ƙoƙarin ma tunkaran wayannan mutanen domin ganin mun kawo ƙarshen wannan lamarin. Allah ta'ala ya kiyaye. Ya muke da lokaci ne?
Da ɗan saura.
Minti nawa ya rage?
Sauran minti 18.
Ƙarfe nawa ake sallah?
Da 15 takwas da kwata.
Mu ƙara ko mu tsaya? Ina so daga ƙarshe zan saki sako ne mai muhimmanci game da abin da ya shafi katin zaɓe. Mu ƙara ko mu tsaya?
Za a yi ƙara minti 5.
To mala ya ce za a ƙara minti, to mu ƙara minti 5 ko? To ina na tsaya? Qauluhu fa man lam mala ya ce fa man lam ya'khudh anhum, duk wanda bai karɓi shiriya daga hannunsu ba, faqad dalla wabtada, To ya ɓace kuma yayi biɗa. Man lam ya'khudh zinahu anis sahaba, duk wanda bai karɓa addinin sa a hannun sahabbai ba, to allazina hum naqalatul kitab was sunna, wanda su ne suka ɗauko littafin Allah da sunna annabi suka cirato mana shi suka kawo, to falaysa alal haqq, mala ya ce dan gas baya kan gaskiya. Fa idza tu'ina fihim, in ar an soki sahabbai, batala naqluhum wal iyaz billah. To fa ka sani ba su kan ba ne gare su zai tsaya, to suka zai koma hatta zuwa gawa abin da suka ɗauko na shari'a. Yasa duk wani wanda zai zo madafin su zai zo zai faɗa maka a gaba. Duk mutumin da yake so ya rusa addini akwai target ɗin shi kan sahabbai. A cikin sahabbai akwai wanda yake zaɓa, to da kaji ya fara sukansa to akwai abin da yake nufi. Kaga yan sun tashi target ɗinsu sukan hara Abu Huraira. Kaga Abu Huraira me na shi a ciki? Abu Huraira baya cikin sahabbai waɗanda suke mafi ƙololuwa, domin baya ma cikin khulafa'ur rashidi, ko ba haka ba? A cikin wayanda aka musu bishara da aljanna akwai sunan shi? Ba sunan shi, ba akwai sunan shi. To amma za ka ga wani ya zo ya zauna an gaya maka kawai darasi zai ƙwaya guda na awanni akan Abu Huraira. Me yasa? Zai bar Abubakar, zai bar Umar, ya dawo kan Abu Huraira. Saboda abin da yasa suke dawo kan Abu Huraira shine duk sahabbai ba wanda ya kai shi ruwayar hadisi daga Annabi. Kuma duk inda zaka je babin ibada, idan ka karanta hadisi ɗaya, biyu, uku, na biyu, na uku za ga Abu Huraira. Hadisansa sun fi na kowa yawa a ɗan ƙanƙanin lokacin da ya rayu da Annabi. Domin Annabi ya yi masa addu'an cewa Allah ka sa kar ya manta abin da ya haddace. Ƙarar Annabi ya mishi wannan addu'a. Domin addu'a ce Annabi yake tama mutane. To da aka zo kan Abu Huraira shine Annabi ya masa addu'an cewa wa duk wanda zai ma addu'a sai ce ku ce amin. Wannan aka mishi addu'an kaza, wannan aka mishi addu'an kaza, wannan aka mishi. Da aka zo kan Abu Huraira sai Annabi ya ce masa Allah ya sa kar ka manta abin da ka haddace daga gare ni. Ya kuma ce amin. Tun daga na Abu Huraira ce ban sake manta ko da ƙwaya ɗaya cikin sunnonin Annabi ba. Ban ƙara mantawa ba. Komai na kiyaye shi. Saboda tsananin ilimi da Allah ya bashi, hatta sahabbai sukan gajiya da yawan ƙala haddathana Rasulullah. Abu kaɗan za ka ji ya ce haddathana Rasulullah. Har wata rana sai da ya ɗan fusata ya ce, kai jama'a, in ma gani kuke yi wannan hadisan da nake kawowa kuna ganin kamar ƙarya nake ma Annabi, ai za mu haɗa lahira. Ba ƙarshen ta ba kenan? Za mu haɗa lahira. Yana daga cikin sahabbai na ƙarshe-ƙarshe wanda suka rasu, ya ɗau shekaru masu yawa a doron ƙasa yana karantar da mutane. Tabi'ai sun riske shi sosai a wannan lokaci, sun kuma yi karatu a hannunsa. Lokaci ya tafi, ya kamata mu tsaya nan. Mun ci minti 5 ɗin? Kaji minti 5 yanzu shaf shaf. To Allah ya datar da mu. Da ya haƙuri mu tsaya a nan. A maganar nake so in ta ƙarshe game da katin zaɓe, yana ji liman satin da ya gabata Malam Gamba na ga ya ta magana, yana ta jan hankalin mutane game da abin da ya shafi katin zaɓen nan.